Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 26, inda muke nazarin rayuwa cikin Alƙur'ani da Sunna. Daga tashar mu ta Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da Sheikh Atiku bin Sheikh Hafiz bin Sheikh Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, tambayar tamu ta yau ita ce: Menene hikimar shar'anta ta?
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. A hikimar da take cikin wato ainihin zakkar fidda kai, hikimomi ne masu yawa, amma daga cikin hikimomin za mu ɗauki ƙwaya biyar. Hikima ta farko, kamar yadda muka faɗa a program na baya, shine tana tsarkake mai azumi minan lagwi war rafsi, ma'ana daga wasu miyagun maganganu ko wasu miyagun aiki da ya aiwatar wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala baya son su ko addini bai yadda da su ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ayi ba. To wannan zakkar fiddakan da zai yi ita ce za ta tsarkake masa wannan abubuwan da ya yi. La'alla wani, kamar yadda na faɗa a baya, ya yi shi yana sani, la'alla wani ya yi shi bai sani ba, la'alla sa shi aka yayi, la'alla ya shiga cikin zirin jama'a ne an aikata da shi gaba ɗaya. Wannan shine hikima ta farko. Hikima ta biyu, ana yin zakkar da kai ne saboda a ciyar da miskinai, a wadata su. Me yasa za a wadata su? So ake yi a jefa musu farin ciki, ya zama sun yi daidai da mawadata. Kamar yadda mawadaci zai farin ciki, zai ɗauki kuɗi, zai ɗauki dukiya, ya yi abin da yake so, ya biya bukatarsa, ya faranta wa kansa, ya faranta wa iyalansa. To shi fakiri idan ya zama na ba a bashi ɗan wani abu daga wajen 'yan uwansa musulmai ba, sai ya zama babu wani abu da zai samu wanda zai ci gaba da rayuwa da shi na yau da kullum, na abinci ko na sutura ko makamancin haka. Shi sa sai manzo Allah ya yi hikima, sai ya ce ana so a bewa miskini wannan zakafin da kai dan a jefa masa farin ciki, a cire masa raɗaɗi na cewa ga ranar sallah ta zo amma ba shi da abin da zai ciyar da kansa da shi da iyalansa. Shi sa sai manzo Allah ya ce to ya kamata a bashi zakkar fidda kai, a ciyar da shi, a wadata shi, don ya yi tarayya da mawadata a cikin farin ciki na wannan rana ta Idi. Abu na uku shine ita wannan zakkar daga cikin hikimarta shine tana tsarkake jikai, ma'ana jikin ɗan adam zai daɗa samun wato ainihin tsarki. Wannan irin tsarki? Ma'ana ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa, wanda wannan ni'imar Allah bai wa wani ba. Wani bai ga sallar da za ta zo ba, Allah bai kaddara zai gani ba. Kai kuma Allah ya wanzar da kai har ka zo ka ga wannan ranar, har ka aiwatar da wannan zakka ta fidda kai, da kai da iyalanka da dukkanin wanda yake da alaka da kai. Ashe kenan kaga wata baiwa ce wacce take a ɓoye, wacce Allah yake yin ta ga wanda ya zaɓa. To wannan abin da zaka gabatar na zakar da kai ita ce Allah zai sa wa jikinka albarka da raya ka da yayi shekaru masu yawa kana ganin ko kana gabatar da wannan wato ainihin zakka ta fidda kai, sai Allah ya ƙara maka albarka a cikin rayuwarka. Sannan abu na huɗu, ita zakkar fidda kai wato tana zama kamar wata ni'ima ce ga wato ainihin masu azumi, ni'ima ce ga masu azumi. Kamar yadda aka ce idan mutum yana wato ainihin aikin haji zai yanka hadiya don godiya ga Allah. To sai aka ce shi kuma azumin watan Ramadana ko sallah karama, mutum zai ba da wannan wato ainihin hadiya ne ko kuma zakkar da kai don godiya ga Allah bisa lafiyar da ya bashi da ni'imar da ya masa ta gabatar da wannan bauta ta wato ainihin watan Ramadana, ya ci karo da wannan goma mai albarka, ya dace har ya ga ranar sallah.
Wannan babban ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa. Sannan abu na biyar daga cikin hikimarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aiwatar da zakkar da kai, to zai tabbata zai samu wani babban lada, wanda wannan ladan ba wanda zai same shi sai wanda ya yi ta. Duk wanda ya gabatar da zakar da kai, to zai haɗu da wannan ladan da Allah ya tanada wa masu gabatar da shi. Saboda ya zo a cikin hadisi na ɗan Abbasu cewa duk wanda ya ba da ita kafin sallah, to wannan zakka ce wacce take makbula, ma'ana za a karɓi zakkarsa kuma zakkarsa ta yi. Amma wanda ya ba da zakkar da kai bayan sallah, to wannan abin da ya bayar sunansa sadaka, sunansa sadaka. Ma'ana kaga a nan manzo Allah yana nuna mana cewa idan za a ba da zakkar da kai, ana ba da ita ne kafin a tafi ilal musalla, zuwa masallaci. Saboda haka wanda ya ba da ita bayan an dawo daga masallaci, to wannan ya ɗauki sadaka ne ya bayar daga cikin sadakoki, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi ladan sadaka, amma ba ladan ya yi zakkar da kai ba. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za su gabatar da wannan zakka mai albarka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa domin gobe in Allah ya kai mu domin jin ci gaban shirin daga tashar mata Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.